Baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Kawo tauraruwan nan wato Momee Gombe a Najeriya. Yadda take fitowa cikin waƙoƙin Hausa, kama daga waƙar soyayya gidan gala da gidan biki, muna ganin ta da wannan jarumin kuma mawaƙin soyayyar nan wato Hamisu Breaker, wanda aka yi wa award na sarkin mawaƙan soyayya a wannan shekara ta 2020. Tun kafin mu fara ganin Momee Gombe, Hamisu Breaker muka sani domin tauraruwarsa ta riga ta haska, domin shi mawaƙi ne sannan kuma jarumi. Ba muna nufin idan kai mawaƙi ne kuma jarumi ba za ka fi kowa ɗaukaka a duniya ba.
Gidan gala da
Mun yi haka ne domin mu bayyana ganin ta da wannan jarumin kuma mawaƙin soyayyar nan Momee Gombe. Hamisu Breaker, wanda aka yi wa award na sarkin mawaƙan soyayya a wannan shekara ta 2020. Mun kasance muna bibiyar jarumin, sai yau muka ga ta wallafa wasu hotunan Hamisu Breaker a shafinta na Instagram. Guda tare da wasu sanyayen kalamai a ƙarshen rubutun, za mu kawo muku bidiyon yadda abin ya
Tun kafin mu fara ganin Momee Gombe, Hamisu Breaker muka sani domin tauraruwarsa ta riga ta haska, domin shi mawaƙi ne sannan kuma jarumi.
Kalaman nata da ta yi, ta yi wasu addu'o'i tare da jinjina da kuma nuna soyayya ta gare shi da ƙauna.
Ba muna nufin idan kai mawaƙi ne kuma jarumi ba za ka fi kowa ɗaukaka a duniya Mun yi haka ne domin mu bayyana muku mun fara sanin Hamisu Breaker kafin Momi Gombe.
Yadda ya riƙe ta amana bai ci amanar ta ba, sannan ya zama silar ɗaukakar ta a cikin masana'antar Kannywood da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Duk da haka, za mu kawo muku bayanin nata kamar yadda take cewa. Mun kasance muna bibiyar jarumar, sai yau muka ga ta wallafa wasu hotunan Hamisu Breaker a shafinta na Instagram. Guda 10.
Dan baiwa mai abun ban mamaki, Allah ya kare ka daga sharrin masharanta, ya baka abin da kake so duniya da lahira.
Tare da wasu kalamai a ƙarshen rubutun, za mu kawo muku bidiyon yadda abin ya kasance a ciki. Kalaman nata da ta yi, ta yi wasu addu'o'i jinjina da kuma nuna soyayya ta gare shi da ƙauna Yadda ya riƙe ta amana bai ci amanar ta ba, sannan ya zama silar ɗaukakar ta a cikin masana'antar Kannywood da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya.
Sannan ya baka rabo mai amfani tare da nasara cikin rayuwarka da kuma ɗaukaka a duniya. Sannan ya yi maka dafa'i da dafa inda yake cikin Alƙur'ani.
Duk da haka, za mu kawo muku bayanin nata kamar yadda take cewa. Waɗannan wasu sanyayen kalamai ne masu ɗauka hankali da Momee Gombe ta yi wa jarumin nata kuma ubangidanta a wasan kwaikwayo wato Hamisu Breaker.
Dan abun ban mamaki, Allah ya kare ka daga sharrin masharanta, ya baka abin da kake so duniya da lahira.
Game da riƙe ta amana da ya sannan ya bata kulawa ba tare da ƙyashi ko kuma nuna gazawa ba. Hakan ne yasa ita kuma ta ga babu abin da za ta saka masa da shi face ta yi masa addu'a mai girma domin kowane ɗan adam sai da addu'a yake tsira akan komai a cikin wannan duniya.
Sannan ya baka rabo mai amfani tare da nasara cikin rayuwarka da kuma ɗaukaka a duniya. Sannan ya yi maka dafa'i da dafa'i da yake cikin Alƙur'ani.